Subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun bidiyo.
Wannan karatun da muka zauna muna yi a wannan wuri, muna yi ne madadin dukkanin malaman da a jihar Kebbi waɗanda ake cewa malamai na, waɗanda ake haɗuwa da su. Duk ƙungiyoyin da ka sani jihar Kebbi suna cikin wannan majalisa. Mun zauna mun yi ittifaqi, mun ga abin da an maslahar jihar mu. Sauran jihohi abin da ya faru ga ban hana ba, abin da an kai waɗanda a can abin sun gani ba matsala gare mu, mun san abin da sun kai shi a daidai. Amma nan ga abin da mu mun ka gani, kuma duk matsala ta taso ma su shugabannin namu suna kai ma majalisa ta zauna akan abin nan. Yanzu wanga ba yarda da shi ba wanda mun kai. In ma har ba a yarda da shi ba, an ka ce akwai wata magana da aka son a yi, to ko da dai an rama dan tsuntsu ba a ci ne da gashi. An ga takardar nan, ni nisa mata hannu matsayina na shugaba. Sakataren majalisar nan, Malam Umar, tsohon advisor, shi ya sa mata hannu da ni da shi. Yan majalisar malaman nan, ba wani mutum guda da zai zo ya bugi ƙirji ya ce ya walwala abin da majalisar nan ta yi don an zo an haɗu da shi. Ya kamata a kira mu tunda muna da haƙƙi ga al'ummar jihar ga. Jama'a, ko ba mu da? A ce muna ga abin da an haƙa shi yasa an ce mu dakata. Mun kai takardar nan ofisin gwamna, mun kai mai martaba sarkin Gwandu, mun kai mai martaba sarkin Kabin Argungu, mun kai mai martaba sarkin Zuru, mun kai mai martaba sarkin Yawuri. Duk jami'ai mun ba su tun ba a fara azumi ba. Ga abin da muke gani, don haka muka ce ma malamai a ci gaba da karatu, amma a bi ka'idar da likitoci sun ga tsara. To yanzu ga takarda an kawo min, an ci an rarraba ta ma wasu wurare, wasu wurare ma har sun abin ga a bari. To ya kamata mu samu bayani abin da ka samu gansu, domin mu ga sa hannun kowa ba. Ko kuma nan in mun ka tashi mu gidan sarkin Gwandu, in shi ya ce mu jiya. Saboda tsakani da Allah ba abin da ya faru ga jihar Gawa. In an ce mu bari, muna iya komawa mu yi wa da sauran jihohi ka yi, amma ba daidai ba ne. Na'am, mai girma zan bismillah. Bismillah.
Shehu Ɗan Hudu ya yi da Abdullahi Gwandu, mun ce kan mu ji tsoro ko in ba rashin ruwa ba, abin ya canza.
Na suna ta fito ga bakinka, ni ina nan. Ta to bakinka zan sharhi. Ta to za bashi bashi bashi. Zan da bashi bashi.
Gata malam, ina tambaya. Mu dai tun ba a hemu ba, kuma tun ba a yi wannan sarakuna ba. Shehu Ɗan Fodiyo da Abdullahi Gwandu, Shehu Ɗan Fodiyo ya ce kan mu ji tsoron komi in ba rashin ruwa ba. Abdullahi Gwandu ya ce kan mu ji tsoron komi in ba rashin ruwa ba. Shin magana su gaskiya ce ku karyata? Shi yasa nake tambaya mallam ka
A
Jama'a, saurara, saurara don Allah.
Ni duk abinda Mujaddadi Shehu Usman ya faɗa, ko abinda Mujaddadi Shehu Abdullahi, ko abinda Shehu Abdullahi ya faɗa, ko abinda Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya faɗa, ko abinda ‘ya'yansu suka faɗa waɗanda an masana irin su Nana Shehu, irin manyan almajiransu irin su Malam Tafa na Silami, irin manyan almajiransu irin su Malam Shehu Abdulsalami na Gimbana, duk abin da waɗanda suka faɗa, irin su Malam Buhari na Tambuwal, duk abin da suka faɗa mun tabbatar da ba su waɗannan abin da asun rai, ko mu muna tare da su. Abin da sun ka faɗa muna tare da su. In akwai mai talla abin da Shehu Abdullahi ya faɗa jihar ga, to ina zaton in an samu ɗaya Biyu, uku, huɗu, biyar, ina zama na shidda. Ina zaton haka. To ban san dalilin da ka sa majalisar sarkin Gwandu ta yanke hukunci irin wannan ba, har a ce a ba da takarda kayan babu sa hannu ne. Ya kiran ya ce min bari ya gani. Ko mai girma gwamna ya ce min in bari, ya bugo min waya, yana da wayata. Shi ya ce ka ayi, sai faɗa mu ka ayi. Ko darakta SS ya ce ga tsaro ka ayi, ko kwamishinan 'yan sanda ya ce saboda tsaro ka ayi. Akwai jayayya? To amma yaushe na aka cewa majalisar malamai wadda duk waɗanda suna da buƙata da ita ta zauna ta yi a maishe ta banza da yoyi? To in dai haka ne, malamai kenan ba su da unhwani, kenan ba su da unhwani jihar Kebbi. In haka ne, malamai ba su da unhwani jihar Kebbi. A kira mu a ce ga abin da addali aka so mu bari, sai mu bari. Ba mu jayayya da hukuma. Ko fastin na gehen ƙungiyar Izala da ni cewa ni duk inda an ka samu hukuma ta ce a tsaya, a tsaya. Amma nan mun yi saurari, mun yi saurari. Kuma wanda muka yi magana da shi ya san abin da muka yi da shi wa. Ba abin faɗi na nan garan ba. Ya san wanda muka yi wa. Ya san wanda muka yi wa. To amma yanzu sai a ce haka kawai takarda a laɓaɓo a miƙo Malam Audi a ce a bani. Ai a san gidana. Nan ɗaya nake karatu. In ba don wannan matsala ba, ana ko ganin na ji irin wanga lokaci. Saboda haka, in akwai dalilin da sa a ce haka, in akwai abin da ya faru na wannan, shi kenan sai mu bari. Amma a sani, tafsiri yana da ake yi, ka a ɗauki ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ɗaya ce, duk da ɗariƙa da izala duk ana na ana yi, da al'ada duk ana na ana yi. Saboda mi? Majalisar malamai ta yi matsaya. Mu masu son kwantar da hankali, masu ja hankali, mu ka kwantar da hankalin jama'a. Ba mu bi ɗan rigima da kowa. Mu kana ai zanga-zanga, mu ba shi a ba ne. Amma take reni bai da unhwani. Majalisar malamai, malami ya yi 50 a zauna a yi matsaya. Ya kamata hukuma ta kira mu ko ta kira shugabannin. Ina da mataimaki na ɗaya, akwai na biyu, akwai sakatare. Ba a kira mu. An kira mu kace ba mu yi. To ba mu tsayawa sai an kira mu.